'Yan comment section, ku tsaya ku ji wata murya da wani ɗan uwana ya turo mini ita. Na nemi permission a wajensa, duk da ɗan uwana ne, ba zan kawo muryar mutum social media ba. Yawa, ta WhatsApp voice yake mini. Ni ba ƙaramin mutum ba ne, ba zan kawo magana na muryar mutum ba a social media. Muna chatting da kai ta private in kawo, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau sai na nemi permission a wajensa kawo maganar nan social media, ya ce mini ba wani abu, ya bani permission. To ku tsaya ku ji.
Kuma yanzu ka san Fresh, yanzu zamantakewa aure sai ka tashi tsaye. Sai ba ka tashi tsaye zamantakewa aure yanzu da mata. Yanzu mace ce kake aurenta kake, kana ba ta ci, kana ba ta sha, komai na rayuwa kana mata. Matarka ce ta sunna ta aure, amma kuma tana da wani namijin a gefe wanda har abada baka isa ka gane ba. Baka isa ka gane ba. Ba wai duka mata ba, amma majorityn su matan aure wannan abin suke yi yanzu.
Ni na ga haka.
Ga mace wai tana da saurayi, ga ta mata aure, tana da saurayi. Za su dinga chatting ɗinsu, za su dinga wayarsu. In ka fita za su dinga waya, za su dinga waya sosai, suna chatting ɗinsu. Suna tuttura hotuna, wata ma ta dinga tuttura mai sticker ta batsa ta waye. Allah shi ta gulmarka da yawa ana yi, da yawa. Ni na ga wata ma da na ga wata take gayan ma wannan kuma mata auren ce. To duk irin wannan abun wallahi Fresh ya zama ruwan dare. Ya sa mata ko Allah ko Fresh. A ga mace gashi nan rayuwarta ta ƙi ta mata kyau. Kin gama tara kuɗin, kin gama komai, amma rayuwar mace ta ƙi ta mata kyau. Saboda cin amana, cin amana. Ai ya kamata a ce idan mace ta yi aure ko me ta daina, ko me ta daina. Allah a in ka je ka auri mace, in ka kata za ta iya riƙe ma amana aurenka a da kenan. Amma ban da yanzu, yanzu yarinya ce aka auro ma a cikin gidansu, a cikin gidansu za ka auri yarinya, ba ƴar kwalta ba, yarinya ta gida za ka aura. Ka aure ta, ka kata gidanka, duk wani jin daɗin duniya ka aje mata. Amma wallahi tallahi sai kaga in ba kai wasa ba kaga tana soyayya da saurayinta bayan kai mijinta. Ta dinga chatting da shi, in baka nan ta dinga waya da shi. Wata ran ma in za ta je unguwa ta je inda yake. Na rantse ma da Allah.
Rayuwar da muke ciki yanzu kenan. Rayuwar da muke ciki kenan. Abin da ya ja hankali na a wannan maganar nashi da ya ce in da ne a Abedi, gidan karuwai fa kenan, Abedi Sabon Gari na Kano. Za ka yi au za ka sami yarinya ka je ka faki wannan ɗinta ka aure ta, ba za ta taɓa ci ma amana ba. Shi yasa kwanaki ko ga na yi bidiyo na ce wannan harkar auren fa ni na tsani wannan haka. Because in ban aure ki ba, ta yaya za ki ki min haka? Ta yaya za ki ki min haka? In dadiro na ce ke ko kuma a amma fa duk abin da kuke yi ba ku yi minus din za ku ce min ba na son aure, amma zan nake son Sadiya Haruna. Sadiya Haruna ku ajiye ta wannan kun ga yadda take, haka dina ce, haka dina ce. Kai ta ma koma ɗaya da rabi, kun gane? Sadiya Haruna ba ta cikin category din irin mata, ita wannan rabin raina ce, kun gane? Yauwa, ba da ita duk sauran matan akan su nake magana. Hayya hayya.